Duniya ta yi jana'izar bankwana ga jagoran ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis. Shugaba Zelensky na Ukraine da takwaransa Donald Trump sun yi ganawar keke da keke. Ɗaruruwan mutane sun jikkata sakamakon fashewar wasu ababe a kudancin Iran. Dubun dubatar mutane mabiya addinin Kirista daga ko'ina cikin duniya sun yi cikar kwari a birnin Roma wurin jana'izar ƙarshe da aka yi wa jagoran ɗariƙar Katolika Papa Roma Francis a cikin wani yanayi na tsaro. Dubban mutanen da suka yi dafifi a dandalin St. Peter's wato Square sun yi ta tafi a lokacin da aka fito da gawar Papa Roma Francis, wanda ake wa kallo na kusa da al'umma. Tun da sanyin safiyar yau dai ne duban jama'a suka yi wa dandalin cikar kwari domin samun damar yau Papa Roman ganin ƙarshe a jana'izar da aka gudanar, ɗaya daga cikin jana'iza mafi girma a duniya. Shugabannin manyan ƙasashen duniya, ciki har da na Faransa da Amurka, da wasu jagororin gwamnatoci ciki har da na Jamus da Birtaniya, da fitattun sarakunan duniya irinsu na Jordan, duk sun halarci jana'izar. Sai dai shugaba Putin bai samu halartar jana'izar ba, amma kuma takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky ya halarci dandalin na St. Peter's Square, inda yau Papa Roma Francis ɗin ganin ƙarshe. An gudanar da jawabai da addu'o'i da dama ga marigayin tare da bayyana halayyarsa na mutum mai son jama'a, mai jin ƙai, sannan mai cikakken nagarta.
Filo conduttore della sua missione è stata anche
Giovanni Battista kenan, ɗaya daga cikin manyan hadiman cocin na Katolika, ke bayyana cewa jigon aikinsa shine na tabbatar da cewa coci gida ne ga kowa, gida ne kuma da ƙofofinsa suke buɗe a koda yaushe. Shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky sun bayyana ganawar da suka yi a birnin Roma a matsayin mai cike da armashi. An ga shugaba Trump da Zelensky na fuskantar juna zaune a kan kujera inda suke tattaunawa a yayin jana'izar Papa Roma Francis da dukkaninsu suka halarta a fadar Vatican a yau. Wannan ne karo na biyu kenan da Zelensky ke yin tozali da Trump tun bayan rabuwa dutse hannun riga da suka yi a fadar White House makonnin da suka gabata, inda tattaunawar da suka yi ta kasance mai cike da cece-kuce. Amma kuma a wannan karo Zelensky ya ce sun tattauna a kan batun sulhunta yaƙin Ukraine da Rasha, kana kuma yana dakon ganin an samu ci gaba. Gwamnatin Donald Trump na ƙara matsin lamba ga gwamnatin Kiev game da batun yarjejeniyar sulhu don kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke gwabzawa da Rasha. Kana kuma a nata ɓangare fadar Eliza ta Faransa ta ce shugaba Trump da Volodymyr Zelensky da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma Firaministan Birtaniya duk sun yi tattaunawa mai cike da fa'ida. Wannan ganawar na zuwa a daidai lokacin da Rasha take ikirarin karɓe iko da yankin Kursk, yankin da yake da matuƙar muhimmanci ga gwamnatin Kiev. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Iran da Amurka sun fara ganawa a zagaye na uku domin tattauna batutuwan da suka shafi share fagen yarjejeniyar nukiliya wacce ta share gwamman shekaru tana haifar da ya tsama a tsakaninsu. Kafofin yada labaran Oman sun ce ɓangarorin biyu na Amurka da Iran sun fara tozali da juna da sanyin wannan safiya, kwanaki bayan ganawar har sau biyu da aka yi a ƙarƙashin jagorancin ƙasar ta Oman da ke shiga tsakani, wanda kuma aka bayyana shi mai armashi. Kamfanin dillancin labaran Iran Irna ya ruwaito cewa ƙwararrun ƙasashen na tattaunawa a wani yunƙuri na kai ga kafa ɗan ba da zai buɗe kafar hawa kan teburan sulhu don warware takaddamar ta a tsawon shekaru. Ƙasashen biyu na cikin wato ƙasashen biyu ciki wato ƙasashen duniya ciki har da Amurka na zargin Tehran da fakewa da makamashi wajen haɗa makaman nukiliya. Zarge-zargen da kuma gwamnatin ta Iran ta sha musantawa. Ɗaruruwan mutane ne suka jikkata bayan wata mummunar fashewa da ta auku a yankin Bandar Abbas da ke kudancin Iran a yau. An ga hayaki ya tarnake a cikin wata babbar masana'anta da ke gabar teku ta Shahid Rajai da ke kudancin Iran a wannan Asabar. Kana kafar talabijin ɗin ƙasar ta nuna hayaƙin bayan wannan fashewa, duk da yake ba a bayyana adadin mutanen da suka mutu ba.
Zuwa yanzu hukumomin gabar sun bayyana cewa suna gudanar da gagarumin bincike domin tantance dalilan fashewar da ma yiwuwar waɗanda suka mutu. To masu sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma lokaci ya da zan bar ku domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango.
DW ciniki da masana'antu.
Jama'a, lale marhabin, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ciniki da masana'antu, wanda shirin ke zuwa muku a duk mako-mako. A cikin shirin namu na wannan zango, shirin ya nufi damfarwar siyasa ce ta man fetur, inda a watannin baya gwamnatin tarayya ta dakatar da sayarwa da Dangote Refinery man fetur da kuɗin naira, inda ta ce sai ya saya da kuɗin dalar Amurka, inda daga nan wainar siyasa ta ɓarke a tsakani. To sai dai gwamnati ta yi amai ta lashe, inda ta dawowa da Dangote yarjejeniyar da aka rattabawa hannu a tsakaninsu a baya. To abin tambaya ita ce, anya ba siyasa ba ce a cikin wannan murɗa-murɗa da za ta haifar da talaka fadawa cikin wani irin sabon babi na wahala? Jama'a, sai ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda za ta kaya, duk da dai cewa neman jami'ai na Dangote ya fuskara. Yanzu kuwa ga Mansur Bala Bello tare da ku.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
An dai fara wannan yarjejeniya ta ban gishiri in baka manda a watan Yuli na shekara ta 2024, inda kuma aka dakatar da wannan tsari a watan Maris na wannan shekara. To ko me hakan ke nufi ga ɗan Najeriya? Alhaji Kasimu Garba Kurfi masani ne ta fannin tattalin arzikin ƙasa, wanda yana cewa sabuwar wahala ce tsagwaranta.
Kwanan nan babban bankin Najeriya yake cewa kuɗin ajiyar shi na dala sun haɓaka, sun tashi daga biliyan 3.99 zuwa biliyan 21. Wannan ya nuna maka wancan tsari da aka biyo ya taimaka ƙwarai. Abin da za mu ce, za mu jira mu ga ita gwamnati wannan abin da ta tsara zai mata mafita, domin idan ka saida ma Dangote da dala, shi ma zai saida da dala. Kuma ka sani mai wadda duniya ne. Kwanan nan Dangote ta da wani jirgin ruwa na man jiragen sama ya aika ma Amerika ta saya. Kuma kwanakin baya ya tada wani jiragen lodin da mai na jiragen sama ya kai ma Saudi Arabia sun saya. So shi mai kasuwa ce ta duniya. Ko Najeriya ta saya ko kar ta saya, sauran duniya za su saya wanda suke buƙatar shi. Kuma Najeriya tana buƙatar shi, dole ta saya. In ta ce Dangote biya ta dala, ita ma za ta zai ce duk wanda zai saya wajen shi biya shi dala. Da ƙarshe zai haihuwa masa damar ido. Domin dalar da suka samo kuma dalar za su ba 'yan kasuwa su je sau man. Don muna buƙatar man. Matatunmu ba su aikin man nan, kuma man da muke buƙatar kasa, ko ka so shi kasa waje ko ka so shi wajen Dangote. Duk wanda ka zaba sai ka kashe dala. So saboda haka ina ganin a ba gwamnati dama mu ga wannan tsarin shugabannin da ta canza na NNPC za su ci gaba da wancan ko za su canza su koma gidan jiya. So mu dan ba su dama mu ga abin da zai faru.
To sai dai amfani da naira ya tallafa wa 'yan Najeriya ta fuskar rangwame ga farashin man fetur a gidajen mai, kamar yadda Mr. John Adabi ke cewa.
Few gains we're beginning to see around macroeconomic stability.
An fara samun sassauci ta fannin tallafawar arzikin man fetur.
Let's watch happen between federal government and
Amma yanzu ɗar zukatan 'yan Najeriya ta janye wannan tsari, wanda ka iya haifar da janyewar masu aniyar sanya hannayen jari a cikin ƙasa. Gaskiyar magana ita ce Dangote ya sayar da man fetur da naira maimakon dalar Amurka, in ji Injiniya Ademi, masani ta fannin hada-hadan man fetur a Najeriya. Tunani na sayan gurɓataccen man fetur daga Dangote maimakon naira zai haifar wani irin wagegen gibi ta fannin kasuwanci a tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare. Duniya ce ke kallon mu.
On our ease of doing business index, because the world is watching.
Ana wata ga wata da wannan rangwame da matatar Dangote ke yi ga ƙasa bai sa masu sufuri sun bi sahu ba na kallon talaka, kamar yadda Malam Abbas Muhammad Inuwa ke faɗi.
Duk da ganin cewa Dangote yana rage farashin litar man fetur, to gaskiya a nan Lagos abin da yake faruwa babu wani zancen sassauci. Domin idan ka duba kama daga motocin damfo wanda suke ɗaukan mutane suna tafiye-tafiye da su a cikin nan garin, ai hasali ma sai dai ƙarin kuɗi. Amma wai din farashin lita yana raguwa, gaskiya su babu wani sassauci a cikin wannan lamari. Kama daga misali kamar buses da suke zuwa daga arewa ko kuma suke tasowa daga nan su tafi arewa, haka su ma babu wannan sassaucin. Yanda price ɗin yake standard haka yake har gobe ma.
Alhaji Shu'aibu Idris MNI ɗan kasuwa ne, ya buƙaci kamfanoni na Dangote da ya rage ɓaɓatu da manema labarai don magance shaci faɗi a tsakanin al'umma.
Su kansu kamfanin Dangoten ya kamata su rinka rage wasu abubuwa da suke da 'yan jarida. Akwai abubuwa da yawa da ba mutum in yana da hanyoyin da zai yi magana da gwamnati wato kai tsaye, maimakon a shiga kafafen yada labarai a saki magana. Ni ina ganin wasu abubuwan dole sai ana yin su ana sara ana duban bakin gatari.
Lagos cibiya ce ta kasuwanci. Alhaji Nasiru Gulma ya tabbatar da wannan daidaito a tsakanin gwamnati da kamfanin na Dangote, musamman ta fannin hada-hadar kulawa da shago.
Ni a matsayina na ɗan kasuwa dole ne zan duba in ga yaya na so kaya, yaya kaya zo a Najeriya, nawa zan biya in cire kayana duty, nawa zan sa a ɗauko min kayana a kawo min, musamman ni da kayana mafi yawanci na kan clearing ɗinsu ne a Kano. Sannan daga Kano nawa zan bayar a zo min da kaya Lagos, daga Lagos inda aka ajiye kaya nawa zan bayar a kawo min shagona, nawa nake biyan shago, nawa nake biyan kuɗin wuta, nawa nake biyan kuɗin shara, nawa nake biyan ma'aikata. Kaga dole kuɗi a abin nan farashin kaya kuma ya ɗaga sama. Da dukkan wani abu dole ne ya tashi idan mai ya tashi. Wannan shi yake nuna maka gwamnatin Najeriya abinda ta ɗauki 'yan Najeriya kawai su jefa mata ƙuri'a, amma idan suka jefa sai su gaya musu cewa hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Dr. Kabir Adamu babban malami ne a tsangayar shari'a a makarantar Bayero University da ke Kano, kuma masani ta fannin dangogin man fetur. Ga abin da yake cewa a dangane da wannan turka-turka wacce ka iya tasowa a nan gaba.
Na farko dai, makoma ko matsayin ɗan Najeriya a dangane da harkar mai, mu sani cewa ya ta'allaka ne gaba ɗaya akan ainihin wato irin shiri da gwamnati ta yi. Idan gwamnati ta yi shiri mai kyau, ta kuma ainihin wato yi tsari mai kyau ta yanda man nan za a samar da shi musamman ga kamfaninnikan da suke cikin ƙasa domin su tace su ainihin wato saidawa a gidajen mai, 'yan Najeriya su samu sauƙi. To kun ga sai mu ce wannan wato kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kenan. Domin me? Idan aka ce za a dogara ga shigo da man nan da dala, to lallai fa zai yi tsada. Kun ga lallai gwamnati sai ta dage a dangane da wannan lamari. Sannan abu na biyu, kamar yadda na bayani a baya, akwai magana da ake ta cewa idan an tashi siyo man nan fa dala ake soyo, sai an yi amfani da dala a siyo shi. To tunda haka ne, dalar nan kuma ba mu muke yin ta ba. Dalar nan wacce muke da ita sai mun sayar da abubuwa sannan ake samun ta. To kuma ita ce za mu yi amfani da ita wajen siyo man nan. Kun ga kenan za mu ci gaba da samun wato pressure akan kuɗin dala. Abu na uku, mu sani cewa lallai fa idan wato man nan an siyo shi da tsada, za a sayar da shi tsada.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Jama'a masu sauraron mu, a nan kuma za mu ja akalar shirin namu na wannan lokaci na ciniki da masana'antu, sai kuma zango na gaba in Allah ya kai mu. Yanzu kuwa a madadin ma'aikatan sashen Hausa na Deutsche Welle, Mansur Bala Bello ke cewa muni lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Mamaye garuruwan Goma da Bukavu da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 suka yi ya tilasta rufe bankunan da ke yankunan da lamarin ya shafa, wanda kuma ya kai ga gurganta ayyukan hada-hadar kuɗi na dubban mazauna yankin. Ma'aikatan gwamnati ba sa samun albashi, yayin da 'yan kasuwa ba sa gudanar da harkokinsu na saye da sayarwa yadda ya kamata. Hasali Madi, wannan matsalar ta zarta iyakokin Congo zuwa maƙautanta, inda tuni Burundi ta fara jin raɗaɗin wannan matsalar da ya kai Bujumbura, babban birnin ƙasar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan shiri na hada-hadar kasuwannin duniya. To madalla, tafiyar hawainiya da hada-hadar kuɗaɗe a bankuna ke yi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta jawo nakaso ga musayar kuɗaɗen ƙetare, musamman ma dai akan iyakarta da Burundi. Wannan ƙalubalen na dakushe dukkanin fannin tattalin arziki, inda gwamnati da 'yan kasuwa da masu gudanar da harkokin tattalin arziki ke samun ƙarancin kuɗin shiga. Bahati Mwamba, wanda malamin makaranta ne ɗan asalin Bukavu da ya tserewa rikici a watan Fabrairun da ya gabata, ya koma gidan haya a kudancin Bujumbura na Burundi. Amma duk da cewa rayuwarsa ba ta cikin haɗari a yanzu, yana takaicin halin koma baya da iyakokin Congo da Burundi ke fama da shi.
Dans les parties occupées par le M23 AFC, Goma, Bukavu, l'économie est en
Ya ce a yankunan Goma da Bukavu da M23 suka mamaye, tattalin arziki na fama da masassara saboda fadar mulki ta Kinshasa ta ƙi yarda bankuna su buɗe. Ma'aikatan gwamnati da ke a yankunan da aka mamaye ba su da damar samun albashi saboda bankuna na rufe. Shin za a iya fahimtar cewa Kinshasa na azabtar da al'umma da ke ƙarƙashin mamaya?
Est en train de punir les populations sous occupation.
Kamar dai Bahati Muwamba, yawancin 'yan Kwango da suka rasa matsugunansu na nuna rashin jin daɗinsu dangane da halin gaba kora baya su yaƙi da suka shiga na yaƙi da kuma rashin masu gida rana a ɗaya hannun. Amma dai mummunan tasirin rashin kuɗin bai tsaya akan 'yan Kwango kaɗai ba, inda ya shafi kasuwannin kan iyaka da ƙasar Burundi. Polycarp Kobuwayo, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Burundi, na kokawa da asara a fannin kasuwanci da wannan matsala ke jawo musu.
Il y a certaines parties qui servaient de marché pour les marchandises qui étaient
A halin yanzu akwai wasu sassa da suka zama kasuwanni da ba za mu iya samun damar yin amfani da su wajen saye da sayar da kayayyaki da ake shigowa da su Burundi ba, waɗanda su ne Goma da Bukavu. Idan ana so mu samu damar shiga waɗannan wurare da ba a hana su ba, dole ne a samu zaman lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Actuellement, il doit y avoir la paix à l'est de la RDC.
Ma'amalolin kasuwanci sun tsaya cik akan iyakar Congo da Burundi. Amma dai wannan matsala ta rashin tsabar kuɗi a banki ko musayar kuɗaɗen ƙasashen waje ya sa wasu rungumar tsarin zamani na dijital, wato musayar kuɗi ta hanyar intanet ko wayar tarho. Duk da cewa wannan tsarin na saɓa wa dokokin Burundi a wasu lokutan. Hasali ma dai wasu 'yan Kwango mazauna Burundi da su 'yan ƙasar Burundi suna amfani da 'yan Kwango a yankuna da 'yan tawaye suka mamaye wajen samun katunan SIM na waya na Kwango don yin canji ko musayar kuɗi. Winnie Mabunda, wacce ita ma 'yar gudun hijirar Kwango ce a Burundi, tana dogaro akan wannan hanya a matsayin mafita ta wucin gadi.
Maintenant qu'il n'y a pas une opération retour de la banque,
Ta ce yanzu da yake babu wani ƙayyadadden lokaci na dawo da ayyukan bankuna, su ma cibiyoyin hada-hadar kuɗi har ma dai da abin da ya shafi samar da kuɗi suna tangal-tangal. Don haka muna cikin mummunan hali. Kuɗi baya yawo, babu wuraren cire kuɗi don biyan duk wasu bukatun yau da kullum. Ina ba da shawara ko da yaushe yin amfani da hanyar dijital.
Je conseillerais de recourir toujours à la digitalisation.
Amma dai hanyar zamani ta dijital don hada-hadar kuɗi ita kaɗanta ba ta kai ga farfaɗo da cinikayyar iyakar Congo da Burundi ba. Maimakon haka ma dai, tsaurara ƙa'idojin banki da hukumomin Burundi suka yi na dagula hanyar shigar da kuɗaɗen ƙasashen waje, a cewar Christian Sadi Gatoro, masanin tattalin arziki kuma shugaban sashen matasan 'yan kasuwa a ƙungiyar 'yan kasuwa da ke gabashin Congo.
Un commerçant ne peut pas faire entrer une somme qui doit aller au-delà de 10 000 dollars en
Ya ce ɗan kasuwa ba zai iya shigo da tsabar kuɗi fiye da dala 10,000 ba. Dokar Burundi ta hana shi. Ana buƙatar amfani da banki don shigo da su. Kuma bankunan da ke Bukavu ba sa haɗin gwiwa da babban bankin Congo don yin aiki tare. Saboda haka muke fuskantar matsaloli masu yawa wajen aika kuɗi zuwa bankuna, saboda kusan dukkanin bankunan suna rufe. Wata matsalar ita ce hanyar fitar